مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 24 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 16 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Zama na 31 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala, wallafar shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a alƙira'a. A littafin da yake hannunmu, irin bugun da muke amfani da shi, shafi na 82. Za mu tashi akan alƙira'a, karatu a sallah. Wannan gaba ce mai haɗari wanda ina wa al'umma tsoro da yawa za su je lahira su tarar ba su yi sallah ba, bayan suna ganin sun yi sallah, amma in suka je littafin su za su tarar ashe ba su yi sallah ba. Yawancin al'ummar da muke rayuwa da su haka abin yake faruwa. Za kuma mu ji dalili. Mu fara. Malam ya ce ya ƙara'ul basmalata. In kun tuna, malam fa ya ɗauko mu ne tiryan tiryan tun daga tsarki gaba gaba har takbiratul ihrami. Yanzu mun zo mun gama du'a, addu'ar buɗe sallah, du'aul istiftah. Yanzu kana gama du'aul istiftah zaka shiga karatun sallah. To abin da zaka yi kana gama du'aul istiftahi, addu'ar buɗe sallah, ya qara'ul basmalata. Shi mai sallah zai karanta basmala. Basmala kuma malam ya kawo mana shine faɗin Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan gaɓaɓe gurare daban-daban ana fara da bismillah. Bismillah ita ce zikirin cire kaya. In za ka cire kaya haka ake cewa bismillah, sai ka cire. Za a fara cin abinci, bismillah. To yaya cire kaya a ce bismillah, fara cin abinci a ce bismillah, fara karatu a ce Bismillahir rahmanir rahim? Me wannan yake nufi? Yana nufin bismillahi da sunan Allah. Za ka ƙaddara a ranka nake fara abin da kake so kai. Yanzu ba karatu za ka yi ba, to in ka ce bismillah za ka ƙaddara a ranka kana nufin bismillahi aqra'u, da sunan Allah nake fara karatu. Bismillah yayin cire kaya, bismillahi adau saubi, da sunan Allah nake cire kayana. Bismillahi akulu, da sunan Allah nake fara cin abinci. To shine abin da ake nufi da fara da bismillah din. To mutum zai basmala, basmala kuma ba iya bismillah din ba ne, bismillahi arrahmanir rahim. Thumma, sannan bayan mutum yayi basmala, ya qara'ul fatihata, sai ya karanta suratul fatiha, wanda ita ce sura ta farko a Qur'ani, kamilatan, cikakkiya. Idan ka zo ka karanta aya 6 ba ta yi ba, kamilatan, cikakkiya. Sai malam ya ce tamatan, kuma a dai shi ma kamila da tamma duk cikakkiya.
Alal wajhi, a bisa salo, allazi wanda nazalat alaihi, ta sauka a kansa. A wannan yana nuna ma dole ka koyi ya ake karanta Fatiha kenan. Fatiha ka karanta ta cikakkiya yanda Allah ya saukar da ita. Ai abin da ake nufi bi hurufiha, da harfanta gabaki ɗaya, wa harakatiha, da harkoki da suke ciki, ko ina wannan fataha ce kai fataha, wannan rufu'a ce a gun kai rufu'a, wannan kasra ce kai kasra, inda akwai madda a gurin akwai wani ja ka ja, haka shine wa harakatiha. Wa tashdidatiha, da shaddojinta, duk inda aka yi shadda ka yi shadda. Allah ya sa an gane. Wa sukunatiha, da ɗauri ɗauri, duk inda ɗauri ne a gun ka yi shi, bi haythu la yughayyiru shay'an, ta yanda mutum mai sallah ba zai canza komai ba min ha daga wannan Fatiha. Mala ya ce imaman kana, limami mai mutum, aw munfaridan, ko shi kaɗai yake sallah, aw ma'amuman, ko mamu ne shi, bi ma'ana shi mai bin liman ne shi. To kaga wasu gani suke in suna bin liman su ba za su karanta Fatiha ba, sai su tsaya a bayan liman kawai su yi shiru, liman ne kawai yake yin sallah. To baka da sallah. Mamu ne kai, liman kake bi, ko kuma kai ne limamin, ko kai kaɗai kake yin sallah. A wannan yanayin uku, duk wanda ya sallah baya fita daga cikin ɗaya daga cikin wannan yanayin uku, to dole zai karanta Fatihatul Kitabi. Dalilai za su zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fa in ghayyara shay'an, idan ya canja wani abu, jazakumullahu khaira, minha, daga wannan Fatiha ɗin, nazarna, za mu duba abin da ya canja. In kana yahilul ma'ana, idan abin da ya canja yana karkatar da ma'ana, ya jirkitar da ma'ana, to lam tasih, wannan Fatihar ba ta yi ba. Allah ya sa an gane. Wa in kana, idan kuma ya kasance la yahilul ma'ana, abin da ya canja din baya canja ma'ana, sahhat, to ba komai, Fatihar ta yi. Akwai wani limami da na ji shi in ya zo yana karanta Fatiha cewa ke ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Ghairu, wannan kuskure ne. Yaya ne? Ghairil maghdubi, ra'un din kisra ake yi mata. Na jawo shi gefe bayan na ji yayi yayi yayi, na tabbatar ba hakan yake yi, ba wai kunne na ba ne. Na yi masa nasiha, amma da na ƙara dawowa sai na ji shi dai ghairul maghdubi yake karantawa. To amma kaga ghairul maghdubi da ghairil maghdubi duk bai canja ma'ana ba. Da ya canja ma'ana da na daina bin sa sallah, haramun ne in bi shi sallah, saboda Fatihar ba ta yi ba. To shine abin da malai yake cewa a nan za mu duba abin da mutum ya kuskure ya canja ɗin nan, ya canja ma'ana ko bai canja ma'ana ba. In ya canja ma'ana, Fatiha ba ta yi ba. In ko Fatiha ba ta yi ba, sallah ba ta yi ba. Idan kuma bai canja ma'ana ba, to Fatiha ta yi. Falau ƙala masalan, malam ya ce da a ce shi mai yin sallan nan liman yake ko mamu ko kuma shi kaɗai yake sallah, ya ce siratal ladhina an'amtu alaihim. A karatun Fatiha sai karanta siratal ladhina an'amtu alaihim, maimakon an'amta ya ce an'amtu. Ice in ya karanta haka lam tasih, Fatiharsa ba ta yi ba. Kaga kawai fa fataha i canja, i cire ta yasa rufa, to ma'ana ta canja, Fatiha ba ta yi ba kuma sallah ba ta yi ba. Daga nan za a gaya na abin da na gaya ma da yawa, an je lahira an buɗo littattafan za a ce kai ya aka yi shekarar ka kaza ba ka sallah, ce wallahi na yi. A ce a'a wallahi ba kai ba. To ya aka yi? Sai ce a in na zo karatun Fatiha ne kaza nake cewa. Sai ce eh ka gani shi yasa ba kai ba, wallahi ba kai ba.
Ba mun karanta hadisu musi'i salati ba da ku, wanda ya zo yana yin sallan nan, shi ma ai sharaɗi ne daga cikin sharaɗan sallah ya karya, shine sharaɗi na alkhushu'u. In ya zo sallar yin ta yake cikin sauri faffafaf ba nutsuwa. Mai annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah dan ba ka yi sallah ba. Annabi mai ma uzuri wai ai bai sani ba ne, shi jahili ne. Sai da aka yi haka sau uku, ice wa annabi wallahi ni ban iya wata sallah ba sai wannan. Kaga ashe rashin sani ne ba da gangan ba. Annabi koya mu, ya koya masa. Kaga yana ashe wai baka iya sallah ba, ka je kana yi ba daidai ba, babu ruwan Allah wallahi. Mala'iku suka ga kayi ta ba daidai ba za su rubuta ba, wataƙila dai su rubuta to mun gan shi lokaci kaza ya zo yana ta wani dungure dungurensa, amma ba dai yayi kayi sallah ba dai. Muna ko tara ana ko gane ni? Mu ci gaba. Ta ice lam tasih li'annahu idza qala, saboda shi mai sallah idan ya ce an'amtu alaihim, maimakon an'amta yakunul mun'im, zai zama kenan wanda yayi musu ni'imar huwal qari'u, shi da yake karatun shi ya ni'ima. Allah ne ya fara suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya baki ɗayanta ta Allah na Allah ta Allah ce ubangijin talikai. Ko alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce mi Ar-Rahmanur Rahim, me rahama da jin kai. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanur rahim, sai ya ce maliki ko maliki yawmiddin. Ihdinas siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim, ihdina, Allah ka shiryar da mu zuwa ga siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗannan ihdinas siratal mustaqim ko siratal ladhina an'amta alaihim, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya, shine wace hanya? Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, an'amta kai musu ni'ima. Kana cire fatahan nan sai ka sa rufa, sai ya zama an'amtu, sai ya zama hanyar waɗanda ni da nake karatu ne musu ni'ima. To kaga ka lalata ma'ana. To mala ya ce Fatiha bata yi ba, ice zai zama saboda yakunul mun'imu huwal qari. Wa idza qala, idan kuma ice an'amta alaihim, yakunul mun'imu, in ya karanta daidai kenan sai ya zama wanda ya ni'imar huwa Allahu azza wa jalla, shine Allah mai girma da ɗaukaka, kuma dama shi ya ni'imar. Wa in lam yataghayyar al ma'ana, amma idan kuskuren da yayi bai canja ma'ana ba, fa in ta'ammadahu, inda gangan ya canja, la yajuzu, to bai halatta ba. Lakin sai dai la yubtilul fatihata, fatihar kuma bata ɓaci ba. An gane? Idan ya canja wani abu a Fatiha, amma abin da ya canja da gangan ya canja, kuma da aka duba sai aka ga abin da ya canja din bai canja ma'ana ba, to abin da ya ba daidai ba ne, bai halatta ba. Amma kuma fatihar ta yi tunda bai canja ma'ana ba, kenan yana da laifi a gurin Allah, amma sallarsa ta yi. An gane? In kuma ya canja ma'ana, Fatiha ba ta yi ba, sallah ba ta yi ba. Malam zai ba mu misali, sai ce misulu, kamar misalin alhamdulillahi rabbal alamina. Ya kamata ne wasawabu daidai din shine rabbil alamina, saboda wannan lamun din ta jikin lillahi, wannan lamun din ita ce za ta bi ta yi wa sunayen kisra, saboda rabbu badalli na Allahu a nan, lillahi to sai ya zama rabbil alamina. To amma sai mutum sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ko kuma ya karanta arrahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kaga ya caccanja ko? To amma a nan bai canja ma'ana ba. To shine malam ya ce abin da ya ba daidai ba ne, idan kuma da gangan yayi yana da zunubi, idan ba da gangan yayi ba kuma to Wasawabu, abin da yake daidai shine ce rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. An fahimci wannan? Mala ya ce wal fatihatu, ita kuma suratul fatiha sab'u ayatun, ayoyi bakwai. Suratul fatiha, wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. A suratul fatiha mece ayoyi nawa ne? Ayoyi nawa ne ce? Bakwai. Yawwa. Awwaluha, aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita ce aya ta farko. Alhamdu, godiya da yabo da kirari, lillahi na Allah ne, rabbil alamin, ubangijin halittu baki ɗaya. Menene al'alam? Shine duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba, Allah ne ya halicce shi. To Allah ne ubangijinsa. To godiya baki ɗayanta, yabo da kirari nasa ne. Wa akhiruha, ayar ƙarshe kuma a suratul fatiha, ƙarshen suratul fatiha shine faɗin ka ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah kai mana ni'ima ba ghairil maghdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, kai fushi alaihim akan su ba, wala dhallina, kuma ba waɗanda suka taɓe suka ɓata ba. Malam ya ce wa dalilu zalika, dalilinmu na cewa suratul fatiha ayoyi bakwai ne, kuma alhamdulillahi rabbil alamin ita ce farko, kuma ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce ƙarshe, ga hadisi. Me malam yake so ya tabbatar mana? Kun san malam cewa ya abin da zai aka fara yi bayan du'aul istiftahi za ka karanta basmala ko Bismillahir rahmanir rahim. To akwai malaman da suka ce basmala aya ce daga cikin me ayoyin suratul fatiha. To idan dai basmala aya ce daga cikin ayoyin suratul fatiha, duk wanda bai karanta ta ba kenan sallarsa fatiharsa ba ta yi ba. In kuma fatiharsa ba ta yi ba, sallarsa ba ta yi ba. An gane? Yawwa. Sannan in dai basmala aya ce a cikin suratul fatiha, a sallolin da muke karatu a sarari za mu fara karatunmu ne da Bismillahir rahmanir rahim. Amma ko yanzu da magariba kun ji sanda na yi basmala? A'a. Na yi a asirce, amma da na yadda aya ce a suratul fatiha fa, dole na yi ta a bayyane. Yawwa. Amma yin ta da ne a asirce, sai kuma na fara karatu a fili, alhamdulillahi rabbil alamin. Kenan na yadda in za a fara karatu za a karanta basmala kamar yadda malam ya faɗa, amma fa ba aya ce daga suratul fatiha ba. Amma in na ce aya ce daga cikin suratul fatiha, to dole na yi ta a sarari. Sannan kuma in na yi imani da cewa aya ce daga cikin suratul fatiha, idan ban yi ta ba fatiha ba ta yi ba, sallah ba ta yi ba. Amma idan na yadda za a yi basmala kafin fara karatu, amma ba aya ce daga cikin suratul fatiha ba, to idan na ƙiyinta sallah ta yi. Allah isa mun gane bambanci. Na'am.
Cewa aya ce daga cikin suratul Fatiha.
Eh.
Limamin da bai ta ba kai ba. Ko ya zama aya ce
Eh, haka ne, amma sai an tattauna gaskiya. Injiniya ya ce, idan kai imani, kuma ba magana ba tana ba da ƙarfi ba a kalle ta ba, in kai imani tsakaninka da Allah a iya fahimtarka, basmala aya ce daga cikin suratul fatiha, sai ka zo ka bi wani limami, shi kuma basmala ba aya ce daga cikin suratul fatiha ba a wajensa, sai kuma ya zo ma ya ƙi yin basmala, a iya tsoron Allahnka ya karanta fatiha? Eh? Ya bar aya ɗaya, saboda haka fatiharsa ba ta yi ba, saboda ya bar aya. To a imaninka limaminka bai karanta fatiha ba, annabi ya ce wanda bai karanta fatiha ba ba shi da sallah, limaminka yana da sallah? Kai na sallar ka take kenan. To wataƙila kaga irin wa'annan maganganun su ne ya sa a rigingimin mazhaba a baya za ga ba fa abin juna sallah.
Ɗan Malikiya ba zai bi ɗan Shafi'iya ba, ɗan Shafi'iya ba zai bi ɗan Malikiya ba, ba Hanbali ba zai bi Hanafiya ba, wane irin wannan. Muna ganewa? To amma dai kan mu je wancan zancen, mu ci gaba da karatun gabanmu. Yanzu mun gane malam yana so ya nuna mana ne basmalan nan fa ba aya ce a cikin Fatiha ba. Kamar so yake a rinjayen mana da ina yafi ƙarfi a cikin wancan saɓanin cewa basmala aya ce a cikin Fatiha ko ba aya ce a cikin Fatiha ba. Yace basmala ba aya ce a cikin Fatiha ba, ita Fatiha ayoyi bakwai ne, kuma ta farko aya farko alhamdulillahi rabbil alamin, ta ƙarshe ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sai ya ce wa dalilu zalika, dalilin haka kuma hadisu Abi Huraira. Da Allah mu ringa lura yanda ake addini. Ba ka faɗan magana fa kawai kai dan babba ne kai wani ne a ƙyale ka, sai fa ka faɗi dalili fa. Yanzu kaga malam ya faɗi maganar nan, amma shi da kansa bai matsa ba sai ce wa dalilu zalika. Yanzu ko da iya bayanin da ne ai za mu ji abin ya kama hankali. Amma wai dan ya kama hankali da zaƙin baki da iya zance ba shine dalili ba, sai an kawo hujja. Malam ya ce wa dalilu zalika, dalilin wannan cewa aya ba basmala bace a cikin suratul Fatiha hadisu Abi Hurairah, hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi. Ga hadisin, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ashe wannan hadisin ma ƙudusi ne ko? Shi kansa manzon Allah ya rawaito hadisin ne daga Allah. Allah ice qasamtu salata, na raba sallah, baini wa baina abdi, tsakanina da bawana nisfaini gida biyu. A nan wajen as-sala ana nufin Fatiha. Wannan kuma zai nuna ma girman suratul Fatiha. Shi za annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, saboda girman karanta suratul Fatiha a cikin sallah, har ita sallar gaba ga Fatiha, ita sallar gaba ɗayanta ma an kira ta da, an kira Fatihar ma gaba ɗayanta da sallah. Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na kasa sallah tsakanina da bawa na kaso biyu. Fa iza qala al abdu, ga kasan, idan bawa na ice alhamdulillahi rabbil alamin. Ka gani? Allah da kansa da zai bayanin ya kasa Fatiha biyu tsakaninsa da bawansa, da wace aya ya fara? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga da a ce basmala aya ce a cikin suratul Fatiha, da sai Allah ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. To shine hujjar da malai yake so ka gane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Idan bawa i faɗa haka, qala Allahu ta'ala, shi kuma Allah sai ya ce da shi, duk fasan da muka zo sallah, matuƙar kana sallar da ikhlasi cikin nutsuwa, kana fara karatun Fatiha an kace alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu ta'ala, sai Allah ya ce hamidani abdi, sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni, ya min kirari da jinjina, ya yi godiya a gare ni. Idan fa'iza qala al-abdu, idan bawan kuma ice alhamdulillah kai wa iza qala, idan kuma bawan ya ce ar-rahmanir rahim, sai qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce athna alayya abdi, bawa na yayi kirari a gare ni. Wa idza qala, kuma idan bawan ice maliki yawmiddin, qala, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Wa qala marratan, a wani lokacin kuma Allah cewa yake fawwada ilayya abdi, bawa na ya mai da komai zuwa gare ni. Wa idza qala, idan bawa ice maliki yawmiddin, ana cewa maliki yawmiddin, ana cewa maliki yawmiddin. Idan ka faɗa ka, ƙala, sai Allah ya ce majjadani abdi. Wa qala marratan fawwada ilayya abdi. Fa iza qala, idan bawa ice iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala, sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi.
To wannan ayar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wannan da ni da bawa na muka raba. Wa'ancan na farko duwa kaiwa Allah ne, din na Allah ne. Wannan kuma ayar kai da Allah kowa yana da kaso a ciki, saboda a cikin ta ka yaba Allah kuma kawa kanka addu'a. Yaban na Allah ne, addu'ar kuma taka ce. To saboda haka wannan kai da Allah ne. A wali abdi ma sa'ala, Allah ya ce na amsa abin da bawa na ya roƙe ni cikin wannan aya. Fa iza qala, idan bawa ice as-siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ko idan bawa i faɗa haka, qala Allah, sai Allah ya ce hadha li abdi, wannan kuma na bawa na ne, wa li abdi ma sa'ala, na kuma bawa bawa na abin da ya roƙe ni, har ƙarshen suratul Fatiha. Wannan na Allah ne, akai na bawa ne. To shine Allah ya ce bawa na ya raba, mun raba sallah biyu ni da bawa na. Kaga da Allah ya fara suratul Fatiha ya fara ta ne da alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ya gama ta ne da ihdinas siratal mustaqim. Kaga kenan a siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga kenan su basmala ba ta cikin ayoyin suratul Fatiha. Mala ya ce fa tabayyana, sai abu ya fito fili, bi hazal hadisi, da wannan hadisi, cewa anna awwalal fatihati, abin da yake shine farkon suratul Fatiha shine alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita ce farkon suratul Fatiha. Walihaza, mala ya ce to saboda haka ne law asqatal musalli, da mai sallah zai yi jifa da albasmala ta basmala ya ƙi karanta ta muta'ammidan, da gangan yana sane, to fa salatuhu sahiha, sallarsa ta yi, saboda ita basmalar ba aya ce a cikin suratul Fatiha ba. Li'annaha, saboda ita basmalar, laysat min al-fatihati, ba ta cikin suratul Fatiha. Mala ya ce wal basmalatu ayatun min kitabillah, ita basmala dai aya ce daga cikin ayoyin Qur'ani. Walakinnaha, sai dai ita basmalar, laysat ayatan, ba aya bace, min kulli suratin, a kowace sura. Shi ma akwai wa'anda suka ce kai basmala fa aya ce a kowace sura in banda suratul Tauba. To mala ya ce aya ce dai a Qur'ani, amma ba wai aya ce a kowace sura ba. Sai mala ya ce bal, bari wannan zance, hiya ayatun mustaqilla, ita ɗin basmala aya ce mai zaman kanta, yu'ta biha, da ake zuwa da ita, fi ibtida'i kulli suratin, a farkon kowace sura, siwa surata Bara'a, in banda suratul Bara'ati. Wace ce suratul Bara'a? Ita ce suratul Tauba. Wace ce suratul Tauba? Ita ce suratul Munafiqin al-Kubra, surar munafikai babbar. Ana gaya suratul Tauba suratul Munafiqun al-Kubra, babbar sura ta munafikai, saboda waccan suratul Munafiqin da aka fi sani ta ƙasa ko, to duk tonan asiri da tonan sililin da ta yi wa munafikai bai kai wanda aka yi musu a suratu At-Tauba ba. Shi za ake ce mata da suran munafikai babbar. In kana so ka gane munafiki yana motsi, ka gane wani munafiki ne ko, to ka karanta suratul Tauba ka fahimce ta, ka juna ta da suratul Baqara. Malam ya ce ita ɗin mabuɗi ne, ana zuwa da ita ne a farkon kowace sura in banda suratu al-Bara'a, suratu Bara'a. Fa innaha, ita basmala, laysa fi akai, fa innaha, ita suratu Bara'a, laysa fiha basmalatun, ita ba ta da basmala, wa laysa laha badlun, kuma ba ta da wani abu maimakon basmala. An gane kuwa? Sura, kowace sura in ka zo farkonta ana buɗe ta ne da bismillahir rahmanir rahim, amma ita suratul Bara'a, suratul Tauba, babu basmala. Sai malam ya ce walaysa laha badulun, kuma babu wani mamayin basmala da aka share basmalar, babu ita, kuma ba a kawo wani abu a maimakon ta ba, babu.
Malam zai mana ishara ne da wata bid'a da ya gani ta kawo mamayin basmala. To rashin basmalan nan ya jawo tattauna su kuma indal mufassirina, a wajen malaman tafsiri, ya aka yi ne suratul Tauba ba ta da basmala ta fita daban? Surori 114 a Qur'ani kowace da basmala banda suratul Tauba. Wasu daga cikin malamai suka ce ai ita suratul Tauba cikon zance ne na suratul Anfali, shi isa ba a yi ma basmala ba a wajen, saboda kana gama Anfal malam ka tsarga cikin Tauba shine cikonta. Wasu daga cikin malamai suka ce a ba haka ba ne, suratul Anfali zaman kanta take, suratul Tauba zaman kanta take, sai dai abin da yasa Allah bai buɗe suratul Tauba da basmala ba, in ka kalli basmala akwai sunan Arrahmanu a ciki, akwai sunan Arrahimu a ciki, wanda yake nuna jin kan Allah ga bayinsa, tausasawarsa, tausayinsa, da haƙurinsa, da daga ƙafarsa, da rahamarsa ranar alkiyama ga bayinsa. Ita kuwa suratul Tauba sura ce da ta sauka da rugugi da ruri akan arna da munafukai. Bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikina. Fito na fito daga Allah da manzon Allah tsakaninsa da arna. A ciki ne Allah ya ce in lokaci ya cika, fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum. In lokaci ya cika ku kashe arna duk inda kuka same su, ku kashe matsiyata. A cikin suratul Tauba. To tunda an zo ne za a yi rugugi da ruri, ta sauka ne da takobi, to taya kuma za a zo kai da aka zo yi ma fada a fara yi ma kuma da taushi taushi? Shi yasa ba ta da basmala. Haka wasu malamai suka faɗa, amma mu yanzu ba tafsiri muke yi ba ko? To mu ci gaba. Malam ya ce in ban da suratu Bara'a kuma ba ta da wani makwafin basmala, sai ce khilafan lima yujadu, saɓanin abin da ake samu fi ba'dul masahifi, a cikin wasu ƙur'anan, sai kaga yuktabu alal hamish, an rubuta a hamish inda ibtida'i Bara'a, yayin fara suratul Bara'a. Inda kake ganin ɗin nan a Ƙur'ani duk sura in ka zo ai za ga akwai gurin da ake rubuta ma suratu kaza, ko ƙasa kuma ga basmala, sai kuma a fara karatun surar. To a can gurin saman nan kafin fara karatun suratu Bara'an a wasu ƙur'anan sai kaga an rubuta, tunda ka san ai ana hadda ƙur'ani ko kuma wanda ya ƙware a hadda ƙur'ani ya rubuta shi da ka, wannan yana nuna zaman wannan haddar. To sai aka samu wasu 'yan bid'a in suka zo suratul Tauba babu basmala, haka sahabbai suka batta, sai su ce to tunda yanzu babu basmala a nan, to bari mu dan rubuta wani abun a maimakon basmala. Yawwa, to shine malam yake cewa wasu ƙur'anan zaka ga an rubuta a'udhu billahi minan nari, ina neman tsarin Allah daga wuta. Wa ya sani ko saboda sun san abin da yake cikin suratul Bara'a ne na azaba da kuntatawa kafirai da kaza, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Sai suka rubuta wai a'udhu billahi minan nari, ina neman tsarin Allah daga wuta, wa kaidil fujjari, da makircin fajirai, wa min ghadabil jabbari, daga fushin Allah aljabbaru. Al'izzatu lillahi, izza gaba ɗayanta ta Allah ce, wali rasulihi, da manzansa, walil mu'minin, da muminai. Yanzu mu kalli wani abu, mu lura da wani abu a nan. Yanzu Allah nan maganganun baki masu kyau ba ne? Masu kyau ne, addu'a ce mai kyau, kirari ne ga Allah, girmama manzan Allah ne, kaza ne kaza ne. Amma gurin da aka ɗauko aka sa su, Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, saboda haka ba daidai ba ne. Mu ringa ganewa cewa abin da na faɗa mai kyau ne daban, a inda na faɗe shi kuma an yadda in faɗe shi a nan daban. Yanzu duk duniya akwai wata magana mai kyau kamar Ƙur'ani? To idan kai ruku'u haramun ne ka karanta Ƙur'ani a cikin ruku'u. Yanzu ka kawai saboda Ƙur'ani zance ne mai kyau sai mutum ya ruku'u kuma ya ta rusa Ƙur'ani. To annabi ya ce an hana ni karanta Ƙur'ani a ruku'u. Wajen Allah ku muna ku ganewa?
Wannan ne zai nuna ma batan da 'yan bid'a suke ciki. Sai ka zo kana ta bayani, Allah ga yanda ya ce, annabi ga yanda ya ce, su kuma sai su ringa ganin a'a ai wannan ma yana da kyau, me zai hana ai kaza, ai kaza ma a'a.
Allah ya mantuwa ke.
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya manta kenan bai ce ma kai ba, sai yanzu ka gano. Wallahi haka ne ba, haka yake kuma ko a Qur'ani ko hadisi ko malamai yana cikin abin da suke yin raddi akan bid'a, cewa Wike Allah mantawa yayi bai ce mu yi ba. Wato Allah ya sauke. Da mutum in ya nace akan bid'a ko ai mai shigo shigo ba zurfi, a ɗauke shi aikin soja kawai, a zaunar da shi a bariki, ya gane dukkan abu baka isa ka yi ba sai an ce kai. Allah ya sa an gane. To inda a irin wa'annan ayyukan dukkan abu sai an ce ka yi za ka yi, to ya kuma Allah kake ganin shi za ka yi ta yi kawai yadda ka ga dama.
Wait for last one.
Obey for last order. To ko odoji ne suka zo da yawa, to wai ta ƙarshe ita ce nasikh, ta share duk sauran. Kaga ko a musulunci fa haka ne. Nasikh wal mansukh kenan. To mu ci gaba. Malam ya ce hazihi, wannan kalmomi da ka gani, wajadtuha, na same su maktubatan a rubuce, fi ba'dil masahifi, a cikin wasu qur'anai, ala hamish awwal surati bara'a, a farkon suratul bara'a, hamish farkon suratul bara'a. Yace wa haza khata, wannan kuskure ne, laisa bi sawabin, ba daidai ba ne ba. Fa hiya laisa fiha basmala, ita suratu bara'a babu basmala a farkonta, wa laisa fiha shay'un badilun, kuma ba wani abu maimakon basmala anil basmalati, ba wani abu maimakon basmala a gurin. Haka gun yake, karɓi da shi. Idan ka zo ka ƙara basmala a gun, ka ƙara wannan maganganu a gun, kana ganin wai kayi abin kirki, to shi ma wani sai ya zo kuma cikin surar ya fasa tsakani, shi ma ya ƙara wata aya, yana ganin yayi abin kirki. A ƙarshe ba dan Allah ya yi alƙawarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ba, da shikenan sai littafin Qur'anin ya zama kaman Bible. Ka zai yanzu Bible sama da kaso 90 ƙari ne a ciki, duk babu asalin Bible ɗin, sun cire sun watsar. Ahmad Deedat wanda ya damu da irin wannan, ice asalin abin da yake faruwa, sai su zo a cikin sura ne a Bible an taho tiryan tiryan tiryan, ana fassara da turanci, ana fassara da turanci, kawai sai a zo wani waje sai a buɗe bracket, mai fassara sai ya yi bayaninsa a ciki. Kaga ai normal a yaren turanci ba laifi ba ne ba, kana zubo zancen wani ka fasa tsakani, ka sa bracket, ka sa bayaninka a ciki. Duk mai karatu in ya zo ya san wannan abin na cikin bracket baya asalin gurin, ƙaro shi akai. Ya ce in aka sa bracket ɗin nan, ana nan ana buga, ana ƙara buga, wata rana zuwa kawai sai a cire bracket ɗin. Kaga ana cire bracket ɗin, zancen ya mi ya haɗe. To a haka fa aka yi ta distortion, aka ringa addition da subtraction a cikin Bible. Kuma suna ganin ne ai abu ne mai kyau, aya dan ƙara kaza, aya gyara kaza. To idan fa da za a yi shiru akan bid'a fa, haka za a mai da addinin musulunci. Allah ya sauke. Malam ya ce wahiya, ita fa, itawa suratul Fatiha, rukunun, rukuni ne. Fala salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, li qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. To za mu shiga wani karatu mai tsada. Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Rawahul Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne wa Muslim da Imam Muslim, min hadisi Ubada bin Samit, daga hadisin Ubada bin Samit radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda da shi. Hadisin Bukhari da Muslim ne, babu kura a matsayin ingancin hadisi shine a mataki na ɗaya. Daga Qur'ani a inganci sai abin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Saboda haka ba maganar wai ya inganta ko bai inganta ba. Mu dawo hadisin a karo na biyu. Annabi cewa yayi babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Mutum zai iya fahimtar cewa yanzu za mu yi sallar isha, Annabi ya ce in kai wannan sallar isha baka karanta Fatiha ba, baka da sallah. To kenan idan ka zo ka karanta Fatiha a raka'a ta ɗaya, amma a ta biyu da ta uku da ta huɗu duk baka karanta ba, in ka sallame, tsakani da Allah ka karanta Fatiha a wannan sallar ko baka karanta ba? Ka karanta. Shi kuma annabi ya ce babu Fatiha, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, kenan sallar ka ta yi. Haka mutum zai iya fahimta. Haka ne zahirin hadisin, tunda ta babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, to kai ka karanta, kaga sallar ka ta yi. To amma ba haka ake nufi ba. In ka koma cikin Subulus Salam na Imamu San'ani, a ƙarƙashin wannan hadisin ya kawo wata ruwayar. ‘Yan uwa mu gane, ba a iya ɗaukan hadisin annabi ƙwaya ɗaya ka je kana ya maɗiɗi da shi, sai an nemo ‘yan uwan wannan hadisin, an yi abin da ake cewa jam'u turuqi, an tattaro hadisan. Shine za ga can akwai wani bayani da babu a nan, can akwai a nan, in ka tattara su guri guda sai ga sun baka ma'ana, ya fitar ma da ma'ana. To sai ya kawo wata ruwaya da take cewa la raka'ata, babu raka'a liman lam yaqra bi fatihatil kitabi aw kama qala, babu raka'a ga wanda bai karanta Fatiha ba. To kaga kenan shi a nan la salata ana nufin duk raka'ar da baka karanta Fatiha ba babu ita. An gane? Saboda haka yanzu da zaka zo ka tada sallar isha'i a raka'a ta farko sai karanta Fatiha, ta biyu baka karanta ba, ta uku baka karanta ba, ta huɗu baka karanta ba, kana zaune kana zaman tahiya sai ka tuna, a ashe fa a raka'a ta biyu da ta uku da huɗu din ban karanta Fatiha ba, to duk zaka watsar da su ne, ka dawo wannan ɗayar da kai wa Fatiha ita zaka ɗora lissafi. An gane? Sai ka miƙe daga wannan tahiyar da kake yi, sai ka kawo raka'a ta biyu kenan mai Fatiha, sai ka zauna ka yi tahiya, sai kuma ka ƙara miƙewa ka yi ta uku ka yi ta huɗu, sai ka zauna ka yi tahiya. To idan ka yi tahiya in ka sallame, ƙari kai a sallah ko ragi? Ƙari kai. Eh, wannan raka'o'in marasa Fatiha ai ka musu ruku'u, ka musu sujjada, ka yi musu tsaiwa, ka musu kaza, to duk wannan aikin ƙari ne, sai ka yi sajada ba'da salami. An gane? Yawwa, to mu ci gaba. Malam ya ce wali muslimin, haka an yi ruwaya da Imamu Muslim yana da ruwaya min hadisi Abi Huraira, ta hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya kare yarda da shi. Kasa Abu Huraira yana cikin sahabbai wanda zahiriyarsu tana da yaji malam. Imamu Abu Huraira ya ce man salla salatan, duk wanda ya wata sallah, lam yaqra fiha bi ummil qur'ani, bai karanta uwar qur'ani ba, ina nufin Fatiha, bai karanta Fatihatul kitabi ba, fahiya khidajun, to sallan nan tasa tsimma ce, sallan nan tasa tarkace ne. Ba shine ba ɗazu na ce muku wanda bai karanta fatiyarsa daidai ba, watakila dai mala'iku su ce to mun gan shi dai yana ta dungure dungurensa, saboda fahiya khidajun, sallar tasa tsimma ce, tarkace ce. Salasan, har sau uku annabi sayyidina Abu Hurairah yana cewa fahiya khidajun, fahiya khidajun, salasan, sau uku, ghairu tamam, wannan sallah ba cikakkiya bace. Faqila li Abi Hurairah, kawai sai aka ce da Abu Hurairah, inna nakunu wara al-imami, ya Abu Hurairah, ai mukan zo mu yi sallah wata ran muna bin liman. An gane? Kun san haka ake faɗa yanzu, a wannan fa ana nufin liman, amma kai in kana bin liman, karatun liman shine karatunka. To haka aka gaya wa Imamu Abu Huraira, aka ce ya Abu Huraira, to ai wata ran mu kuma liman muke ji, muke bi. Faqala iqra biha fi nafsika, ya ce kai ka karanta ta a sirrance. Ko kana bin liman yana karatu a sarari, to sai ka karanta Fatiha, kai kuma ka karanta a sirrance. An gane? Walahu an Ata, haka kuma dai Imam Muslim yana da hadisi ta hanyar Ata rahimahullah, Allah ya kare, Allah ya masa rahama. Qala Abu Huraira, sayyidina Abu Huraira ya ce fi kulli salati yaqra'u, a kowace sallah zai yi karatu. Fi kulli salati yaqra'u, a kowace sallah annabi yana karatu. Fama asma'ana, duk abin da annabi ya jiyar da mu, bi ma'ana yayi karatu a sarari, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama asma'nakum, to shine kuke ji mu ma muna karatu muna jiyar da ku muna yi a sarari. Wa ma akhfa minna, abin da ya ɓoye daga gare mu kuma na karatu yayi asirri kenan ba ma ji, akhfaina minkum, mu ma muna ɓoye shi daga gare ku ba kwa ji muna muku limanci. Kamar sayyidina Abu Huraira yana cewa yanda kuka ga muna karatun nan can asirance can kuma a bayyane, haka muka ga annabi yana yi mu ma muke yi muku. Amma mahallin shahid a farkon hadisin ya ce a kowace sallah annabi yana karatu. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da sayyidina Abu Huraira, in lam azid ala ummil qur'ani, ya Aba Huraira in na zo karatu na ban ƙara ba akan Ummul qur'an, akan Fatiha. Ya kamata yau in muka zo yin sallar isha mi aiki da wannan hadisi. Yace idan muka zo karatun ban ƙara ba, kawai Fatiha na karanta sai na yi ruku babu sura. Faƙala sai sayyidina Abu Huraira yace in zitta alaiha, idan bayan kayi karatun Fatiha ka ƙara a kanta kayi karatun sura, fa huwa khairun, wannan abu ne na alkhairi. Wa inin tahaita, idan kuma ka tsaya iya Fatiha kai kawai kai ruku'u ilaiha ka tsaya a kanta, ajza'at anka, to ta ya isan ma sallar ka tayi. Shi karatun sura ba dole ba ne, kuma in ka ki ba wani sujada qabli ko ba'di babu, ko ba gane wani. An fahimta kuwa? Wata rana na zo ina sauri a keke, za a yi shekara sama da 15, kawai na yadda keke na, to kuma akan hanya ne sai na bi sallah, kuma raka'a ɗaya na samu ta magariba, keke na yana kan hanya, sai na ga kai keke na yana kan hanya, kai ina jin ban ma samu raka'a ɗayan ba, ta hiya na samu, na ga keke na yana kan hanya fa, kawai sai na karatun Fatiha kawai, da karatun Fatiha ba sura ne sallah. Na idan zan tafi in je in ɗauke keke na, sai wani dattijo ya tsayar da ni, yace ya na ji ka yi sallolinka duk babu karatun sura. Na ce eh, ya halatta a yi haka, kuma saboda keke na yana kan hanya ne ina so na yi na abu. Sai ce to to to, sai na tafi. Ana tare da ni? Mun fahimci wannan gaba kuwa? Ta nan gurin dai wannan gabar dai wato dan taushi taushi ne ko? Na? Eh? Malam Magaji ya ce an samu relief. To kuma baka lura sayyidina Abu Huraira ya ce in zitta alaiha fa huwa khair. Idan kai karatun suran fa alkhairi ne. To amma ban baka yi ba. Wannan kuma zaka lura da yanayinka, kana sauri ana jiranka kaza kaza, an gane? Zaka iya zuwa kai sallar ka kawai da Fatiha. Shikenan. Eh.
Karatun sura ita suna ce a cikin sallah.
Karatun sura. Eh.
Zaka kawai guda uku wannan ba bai kawo mutum ba.
Wannan magana ce ta malaman fiqhu, fahimtar su ce. Wannan kuma kaga zancen annabi ne da sahabbai. To idan ya zo ici karo da zancen su, ana ajiye nasu ne a ɗauki na annabi. Su kam abin da ka faɗa malaman fiqhu haka suke faɗa. To amma akwai abubuwan da da yawa suke faɗa gaskiya ba haka ba ne ba. Fahimtar su ce. Wani lokacin kuma hadisin da suke hujja da shi ne bai inganta ba, su kuma sun zaci ya inganta. Wani lokaci kuma irin wannan hadisin shi malamin da ya faɗi wannan bai san hadisin ba, saboda babu wanda ya san hadisan annabi gaba ɗaya, ko sahabban annabi. Kai Sayyidina Umar ma an zo hadisin sallama sau uku ma bai sani ba, kuma wani sahabi ƙarami su Abu Musa al-Ash'ari su sun sani. Sai da aka zo aka gaya wa Sayyidina Umar aka ce eh gaskiya hadisin na annabi ne ya faɗa, dan cewa ya ko ka je ka nemo shaida cewa annabi ne ya faɗa ko sai jikinka ya gaya ma. Eh to ya je kuma nemo shaida. To mun gane? Yawwa. Eh wataƙila malam zai kawo mana wannan maganar a can gaba, amma wannan aya da take cikin suratul A'raf cewa Wanda in ana karatun Qur'ani ku saurara, wa'anda suke cewa wanda yake bin limamin da yake karatu a sarari ba zai karanta Fatiha ba, suna maƙalƙale mata, amma ba ta hukunta haka. Ita wannan ayar tana magana ne a cikin sallah da wajen sallah, a ko'ina in ana karanta Qur'ani kai shiru ka saurara. To wannan nassin ana ce mar am, gaman manzanci. To su kuma wa'annan hadisan da suka zo suka wajabta karatun Fatiha, kamar ana ce ma ne amma banda a sallah lokacin da kake karanta Fatiha. Ka gane? Shine abin da za ka ko a tura suna cewa wai in every general rule there is an exception. To wannan shine exception din. In ana yin karatun Qur'ani a ko'ina kai shiru, sai dai idan Fatiha za ka karanta a sallah. To shine za ka kaga kayi aiki da ayar, kayi aiki da hadisan. Ka gane kuwa? Za mu ƙara bayani a gaba. Muna da sauran lokaci ai ko? Magaji, ka zo ka duba rikodin da ake yi ka gani minti nawa aka yi ana yi. Shine za mu gane mun yi awa 1 ko ba mu yi ba. Ko ba ido ne? A'a. Kaman ga mita nan mai nuna sound. To, saura minti 10, mu ci gaba. Malam ya ce, wa an Ubada bin Samit, haka an yi ruwa daga Ubada bin Samit radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama subha, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kaga wannan ruwayoyin malam Magaji za su fito da bayanin da nema a fili. Gashi nan mu saurara. Annabi ya musu sallar asuba, fa thaqulat alaihi alqira'atu, sai karatu imar nauyi. Me ake nufi yayi wa annabi karatu yayi man nauyi? Kamar yana kwan gaba kwan baya, yana neman kaman ya dan haharɗi, shine yayi mar nauyi sallallahu alaihi wasallam. Allah jalla haka za su ce. Allah haka za su ce.
Za a kamar
Na'am.
da ka ce da karatun Fatiha za a yi karatu ba sai an yi suna.
Na'am. Eh, ba na ce ba. Ka ce da Abu Huraira ya ce.
Eh, za a
Yawwa.
kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Yanzu misali a ce ranar Juma'a ga wani masallacin Juma'a gari ya wani.
Na'am.
Ta za a ga suna kansu.
Gaskiya ne wallahi. Dan uwa ya ce yanzu da na karanto wannan magana ta Imam Abu Huraira cewa karatun Fatiha kawai ya ishe ka a sallah ba sai ka yi sura ba. Da zan zo ran Juma'a na yi huɗuba na sauko zan yi sallah, kawai na yi Fatiha na yi ruku'u, a raka ta biyu ma ne Fatiha na yi ruku'u, ya ce ta za a kai ni shura.
Wani da aka wani mutum yana aiki da wannan kamata ya yi zuwa cikin fara.
Eh. A'a, wannan ba maganar da ake faɗa ba kuskure ne. ‘Yan bid'a ne suke faɗar wannan maganar. Sahabbai suna zuwa su yi abin da ba a sani ba kawai dan mutane su san shi. Ai a haka ake kashe sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama kuma ai asali addini ai ba a san shi ba, ake zuwa a koya wa mutane. In za a ce wai duk abin da mutane ba su sani ba kar ka yi ka ɓoye, a to za a wayi gari ba abin da za a yi kenan. Kuma sannan za a wayi gari malamai su suke wa jahilai biyayya kenan, ba jahilai ne suke bin malamai ba. Tunda abin da jahilai suke so za a yi, wanda ba sa so kuma a ƙi. Wannan ba daidai ba ne ba. Akwai, na kasa tunowa ne, akwai asari ɗaya daga cikin sabbai wani aiki, wani ya masa inkari, ice na aikata haka ne dama saboda jahilai irin ka su san cewa sunnar annabi ce. Ai asali ma shi asali shine yanzu kana liman ka karanta wannan kawai ka ringa ɗabbaƙa mutane su sani, su sani cewa fa gashi fa akwai abu. Amma yanzu kaga za a ga 'yan bida ne yanzu ko a maganar da kake yi zaman da aka yi da mallam ayo akwai wannan wani mai bushira wai yana ta cewa wai a'a kowa ya riƙe ra'ayinsa kar ya faɗa. A'a, Hadisan nan ba da malam Lawan yake cewa ba su inganta ba. Ku fa duk shekara sai kun zo maulidi kuna ta faɗa. Shine ra'ayinku, kuna ta faɗa. Shi kuma yau ya zo shi kuma ya faɗi cewa ai ba su inganta ba, kuma kun ce wai kowa ya riƙe ra'ayinsa a daina faɗa. To kuma ku daina faɗa. Kar a ƙara jin ku a gun maulidi kun faɗa in haka ne. Ko ba haka ba ne ba? To in kuka lura su so suke dole wai sai Ahlus sunna yayi shiru ya daina magana, su kuma su ta yaɗa bid'o'insu. Wannan ba zai yiwu ba. Kuma ni mutane wallahi wani lokacin takaici injiniya kamar in haɗin mutu. Saboda sai kaga abu ƙiri-ƙiri yanzu ko a iya zaman nan da aka yi na shura, in ka kalli malaman da suke Ahlus sunna ne da waɗanda suke yan bid'a ne, ka nutsu ka kalla waye ya ringa zuwa da son zuciya, waye ya ringa karya ƙa'idojin zaman, waye ya ringa zuwa da maganganun da ba na ilimi ba, kawai tsabar molanka, waye ya ringa yi? Za ga su ne suka ringa yi. Kawai wani shaci faɗi. Yanzu mutumin nan cewa aka yi za a tambaye shi, duk tambayar da aka yi za a ba shi dama ya yi bayani ya fahimtarsa, amma suka ringa interrupting suna hana. Idan aka yi magana kar a sake, in aka yi tambaya kar a ƙara maimaita wannan tambayar, suka yi ta maimaita suna ta daƙilar da abu. A tambaya ɗaya sai da aka yi awa 1 da minti 30 da wani abu. Na? Eh, ai ta kawo jagwalgwalo da kawo fitina a cikin mutane. Kaga wa'annan malaman yan bid'a nan kuma su fa sun je ne ba a matsayin kun zo kare ɗariƙa ba, kun je ne a matsayin ku na kwamitin shura. Dan me za ku ringa attacking ɗinsa? Asali ku fa kawai kun zo ne neutral, ya faɗi iya bayaninsa kaf, kawai sai in ya gama bayaninsa kaf sai ku ce to mun ji ka, tashi je ka, salamu alaikum. Sai ku kuma ku zauna a tsakaninku sai ku ce to kun ga dai kaza da aka ce ya ce shi ya ce kaza kaza yake nufi kaza kaza, ya kuke gani wannan wace shawara za a ba gwamnati a wannan gaba? Kuka gama da wannan sai ku ɗauko wata, haka ne ba. Amma sai suka mai da abin kawai muƙabala, yana bayani ana attacking ɗinsa, kuma yana cewa wai shi ga fa abin da yake nufi, wai ana ce mar a'a ai mutan gari su kuma ga abin da suke nufi. A yanzu dan Allah in na zo na yi magana sai na ce ni ga abin da nake nufi, sai kuma a ce a mu ba haka muka fahimta ba, dole ka yarda ga abin da kake nufi dan Allah.
Ba mai da shi siyasa.
An mai da abin siyasa, an mai da shi ɓangaranci, an mai da abin ba addini ba kenan.
In dai addini ne ba ra'ayin ba.
In dai addini ne ba ra'ayin mu za a bi ba, abin da aka karanta a littafi shi za a bi, shi za a bi.
Exactly. Ba na son peace mutane. Ubangiji kuma bar shi.
Eh, haka ake so. Allah ya sauke. Bari mu karanta hadisin Ubada bin Samit a gurguje. Injiniya karkasa alama. Wa an Ubada bin Samit, an yi ruwaya daga Ubada bin Samit radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha, annabi yayi sallar asuba, fa saqulat alaihi alqira'atu, sai karatu ya ringa yi masa nauyi. Falamman sarafa, yayin da annabi ya idar da sallah ya juyo, ƙala sai ya ce inni arakum taqra'un, inni ni ɗin nan arakum, ni ina zaton fa kamar na ji ku taqra'una, kuna yin karatu wara'a imamikum, a bayan limamin. Karatun sallar asubahi a sarari ake kuwa a sirance? A bayyana ake yi. To annabi yana yin sallah sai karatu ya ringa man nauyi, bayan ya idar sai ce kai kamar dai kuna yin karatu a bayan liman. Ƙala ƙulna, mai ruwa ya ce ƙulna, sai muka ce da manzon Allah ya Rasulallah, ya manzan ƙulna ya Rasulallahi i wallahi, sai muka ce ya manzon Allah i wallahi. A Hausa ce ko? Kaga haka mu ma muke cewa kana yin kaza ka i wallahi. To i larabci ne, wallahi larabci ne, muna yi. Ƙala sai annabi ya ce la taf'alu, ku daina karatu a bayan limamin ku lokacin da yake karatu a sarari, illa bi ummil qur'ani, in ba fatiha ba. Ka gani? Illa bi ummil qur'ani, in ba fatiha ba. Ka gani ko? Eh, exception. Kaga kenan abinda za mu fahimta, Ashe idan muka zo sallar magariba da isha da asubahi da ake karatu a sarari, ba ashe a raka'a farko limamin mu yana karatunsa na Fatiha, mu ma za mu karatunmu na Fatiha kuma mu sauri mu gama don mu saurare shi. Muna gama karatun Fatiha kuma ba za mu yi sura ba. An gane ka? Saboda Annabi ya ce kada ku yi karatu in banda Fatiha, kenan ba za ka yi karatun sura ba, iya Fatiha za ka yi. Kuma wannan yana nuna kenan dole sai ka karanta Fatiha. Annabi ya ce fa innahu, yanda lamarin yake, la salata liman lam yaqra biha, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha. Mun gane? Mu gyara sallar mu fa daga yanzu, sallar isha ɗin nan fa. Akhrajahu Tirmidhi, ruwayar Imam Tirmidhi ne, wal lafzu lahu, lafazin kuma na Imam Tirmidhi ne, wa hassanahu, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, wa Abu Dawuda, Imam Abu Dawud ma ya ce yana da hadisin. To in muka dawo sai mu tashi wa fi riwayatin lahu. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.